All sai an zo wajen. Ai dama na san a irin fitsara ki da komai ba za ki iya bari ba sai kin saka mutanen ki ko wani abu sun zo suna yi mun comment irin tsami gaye irin ki, sai sun zo suna yi mun shirman comment a page ina akan wannan abun. Kuma da kai da aka je aka turo ka da baka san abin da yake faruwa ba, za ka shigo ka ce kowa ya gani ya ga informer. Sai ka je ka bi diddigi me ya faru aka yi informancin da har zaki tura. Kuma ko da kike saka yara ƙananu ƙananu suke sa hoto na da wani abu, ke kika ga zaki iya? In banda asara da taɓewar rayuwa, Murja ta gagare ki, ba yadda zaki da ni wallahi. Kafin Allah ce ni ba ta mutum ba, kin gane? Jurwaye mai kama da ɗauraya, nan gani nan bari, sadakin agalawa, yar Malam Ibrahim, kin fi ƙarfin a saki gudu sai dai ki saka. Har za ki zo ki ringa sa irin wannan yan kuci kubamin yan gutsuru tsoma su zo su ne wa mutane shirme a kai. Da aka ce informanci, abinda kika bai cancanta a informancin ba ko ina yanda aka yi, ko har so kike yi da kika fara turo su media akai. Idan ke kin cika fallasasshiya ce, fitsararriya, ai da kanki zaki yi yanda nake yi da kaina. Kin san ba yanda zaki da ni. Ke me kike da shi ma? Me kike gadara da shi in ba fitsara ba? Gajiyayya ma, nonsense irin ki, har zaki zo ki dinga sawa ana. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ci darajar daraja. Ana watan azumin Ramadan, amma da ke da wa'annan tawagar taki da kike sa su wannan abun, wallahi ba ku ishe ni ba. Duk kin san sai nayi maganin ku wallahi. Ke shaida ce, sai dai ki gaya wa wani. Ke shaida ce. Banza, tsohuwar guzuma, gajiyayyar rayuwa. Wallahi kin ci watan Ramadan, amma ki ci gaba da sa su suna zuwa su neman irin wannan comment din, suna cewa informer ko wani abu. Yo, abu ne kin yi, dole a zo a faɗi. Aka zo ma'aikata ne, bari ku ji, ma'aikata ne. Kunnen ku na to ku ƙara biyu ku sha labari. Ni kin san ruwa in yana gudu ba sha nake ba. Eh, kina kawalci, sai ta je ta karɓi ɗaki a hotel, ta je ta zauna sama da shekara 2 a cikin gurin, sai ta zo mu nan ta dawo unguwanmu ta dinga kwashe mana kanna mu da suke tasowa, ko kuma ta shiga. Shine ta shiga gidan Malam Audu, aka je suka haɗa sulhu da shi da yarinyar gidan, suka haɗa meeting, ta fitar mata da yarinya, suka tafi hotel da ita da yarinya. A can take, tsohuwa ce, kawalcin 'ya'yan jama'a take yi ƙananu, sai ta shekara 2 a cikin hotel. Shine aka zo da ma'aikata ana nema, aka dinga neman ta ido rufe. Shi ko ya ji labari, ya ce ta yaya aka yi yasa ta bar gida? Na ce wance ce, wance ce da kaza da kaza aka yi, aka zo aka yashe ta, suka tafi tare. Ni ma na gansu dan ran nan ina na je ne na kuru-kuru da ku, ido da ido, cikin ido na faɗi, na ce na hango ku. Sai ki je ki gaya kowa na je ɗaukar hoto a hoton na hango ki. Kuma dan na zo na faɗi shine abu zai zo ya zama a ce min wani informer ko na abu. Ma'aikata suka zo suka yi ta duru-duru za su tafi. Na ce a'a, ku tsaya, ni na san inda guri yake, zan kai ku. Magajiya ce ta addabi unguwa, sai kwashe 'ya'yan jama'a take yi ɗaya bayan ɗaya. Tsoron ki ake ji yau. Menene takamaki? Ba wa'anda kike yi wa kawalcin ba? Ke wace ce ke a miya karan kaɗa miya ma jaka irin ki?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.